To jama'a, kamar da kuke gani dai, wato kamar da aka alƙawarta jiya, wannan kuɗi kenan wanda aka sa shi da duk wanda ya fafata wannan wasa zai zo ya ɗauki kuɗi ₦20,000 a wannan yanayi.
Yau ga mu da babban bako, yaro na na ɗan lite, yaro na na. Na biyu, ni ne shugaban ƙasa. Ɗan Liti sarkin dambe ne, kuma shugaban ƙasa na iya hidda sarki. Na uku, ni ne sakatare general. Na huɗu, ni ne wanda Allah ya shirya yanzu ina wa'azi. Na ga wani bawa Allah da ya aza abin da ni faɗi jiya. To Allah shi ma albarka, don baka waɗi maganar nan ba sai ka ruwe ka ce ga wani bawan Allah mai gidan dambe na wa'azi. Ina son mutane su gane akwai abin da nake yi don wasa, bai kamata a ce ya hita nan ba. Wani abu ban ɗauki kuna ɗauka ta ba, maganar da ni faɗi kai Alamin, na ji ta a cikin bidiyon ka, kuma na rance da Allah na kunna ta da ni da matata muna kallo magana ga ta hito. Wallahi faɗa mun kai har sai ba a magana. So yana da kyau in ina faɗin wani abu ku gane wasa nake yi. In kun ka zo sai ku ɗebe shi. Kai ko da kasa ne ina wa'azi, Allah shi ma albarka. Kullum za ka shigo gidan dambe kyauta. To ga alƙawalin da mun kai na 'yan dambe. Kai kai gurmaɗa, kai kai, in ba dambe kun kai to ba ku yi takuban gidana. Ba sai ɗan dambe makaɗi ya tashe ka ba, ba sai makaɗi ya kira ka ba. In ka yarda da kanka, ta yi ka kamo wanda ka kaso. Ga kuɗi na ₦500,000 kowane nan wurin ga bandur 25 ne, meaning 20 20,000. Ga yaro na sarkin dambe ɗan Liti ya taho, don haka na koma jan na baku da shi.
A tsaya da halin Sokoto, kai ku tsaye da mana damban nan. Ai ka san duniya abinda ake so ake so, wanda ba a so ko ka kasa ba za a siya ba. Yanzu ai kai akwai gudumada, akwai yan damba. Yanzu kai zaka zaɓo damban mutum huɗu, mutum takwas. Mu fara da mutum takwas tukunna.
A kowane guda guda ai abin da ya sani.
Shi ne muka fara da mutum takwas, sai ka kan kuɗin gefe.
Ai ga sunan
Ga sunan ko? To za a zaɓo manya da manya, sai ka su sai ka tsada sa tsakiya, sai kowa ya zaɓa abokin dambe.
Ai haka ni ce haka ta.
Eh, a ake zaka kira su, ai kowa ma ya banza ma sai ya taho. Eh, kira mana da ya kira mana, ai ka san su. Waye ɗayan?
Na Aisha.
Na Aisha mai dambe, shiga tsakiya. Sai wa?
Kuma.
Uma Bago Uma, shiga tsakiya. Sai wa? Washa, shiga tsakiya.
Na Maiwa.
Na Maiwa, shiga tsakiya. Nawa kenan? Hudu kenan ko? Ku shiga tsakiya. Ko yan jarida ku dawo baya.
Ko yan jarida ku dawo.
Ku dawo baya. Ku kuma yan damban na kuma na baya kaɗan. Ta waɗannan guda huɗu ga su nan, su kuma sauran yan damban sai su zaba, sai a zaba.
Shagon Dogon Auta dai daga shigowa ya zaɓi Autan Aisha.
Kowa ya zaɓi ɗaya. Bahagon Ramadan dawa ta sewa. An gama ko? To muna damba guda huɗu. Wani damba ne na farko?
Duk wanda ya gyara ga nan Faisal.
Eh?
Da na Aisha. Faisal da na
Autan na Aisha da Faisal. Kai ka daura, kar ka daura hannun kai tsami, kar ka daura hannun kai tsami, mu je.
To jama'a, Fesa kenan doga wanda za su fafata damba da shi da Autan Aisha, wannan wasa da ake fafata a yammacin yau a Sokoto, birnin Shehu.
Da muke da za a fafata wannan wasa, autan na Aisha mai dambe. Wato gashi da ya ɗaga nuni da an tafa masa wannan wasa.
Autan na Aisha, gudunmawar daga hannunka.
Wato autan na Aisha kenan da aka tafa masa. Wato Fesan na Dogon Auta.
Akwai maja, akwai maja wallahi. Wallahi akwai maja. Wallahi akwai maja. Wallahi akwai maja.
Alƙali na tsakiyar the only one shine zai busa wannan wasa. Wannan wasa da kuɗi ne ₦20,000 da aka sa na samun ɗan nama, wato abin kayan azumi na kowane ɗan wasa. Fesa na Dogon Auta shine gaban mai kallo, gajiyar wando
Subhanallahi.
baki sai da mara ja daga ɓangaren kudu, sai auta na Aisha can ma mai kallo, gajiyar wando ruwan toka, shi da Fesa da Dogon Auta shiga.
Sai da manya manyan nama na Aisha.
Na Aisha mai dambe.
Na uban nan kai.
Na Aisha, na Aisha, Faisal da Dogon Auta.
La ilaha illallah.
Faisal na Aisha, na Aisha, shiga mai kyau na Aisha ya rasa wannan dama da ake fafata wannan wasa yammacin yau, wanda Faisal da Dogon Auta. Na Aisha.
Gaishe da Jafar Kura.
Na Aisha mai dambe.
An shiga mana sun wani. Ana shiga sarkin gida ya faɗi. Na uban nan kai. Gaishe ka Faisal. Kun yi minti 1. Sauran ku minti 2 ku je hutu. Na uban nan kai. Na ga na Aisha ba. Na Aisha na kana bacci. Ko ka lalace ne. Ko
Na Aisha mai dambe.
Na uban nan kai. Wani wani.
Shiga na Aisha mai dambe.
Na ga kana gudu kana roƙewa.
Faisal da Dogon Auta, Faisal Na Aisha, Faisal yana tsaye.
Na kana gudu. Na uban nan kai. Wasu lamarin gudu mana. Na uban nan kai. La ilaha illallah.
Faisal da Dogon Auta.
Ai zai Faisal. Wallahi na Aisha ya gaji. Na uban nan kai.
Faisal da Dogon Auta.
Kamar maza. Na Aisha.
Faisal da Dogon Auta, na Aisha mai dambe na ɗauki ba daɗi. Faisal, Faisal da Dogon Auta, na Aisha mai dambe, na Aisha, Faisal Dogon Auta.
Na uban nan kai. Subhanallahi. Na ce maka wallahi ya gaji. Wai Allah. Wai ni kaina. Kuka Faisal. Sauran minti 1. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi
Gashi Faisal. Wallahi ya gaji. Wallahi ya gaji. Subhanallahi. Wa duka huta da Aisha. Na uban nan kai. Nauyi. Nauyi ba ba baki.
Faisal da Dogon Auta.
Sarki. Sarki ne. Mu da kare. Mu da kare sarki.
Faisal, an yi abu da ake kira tabbatacce a wannan wasa da mutum na farko. Faisal da Dogon Auta. Faisal.
La ilaha illallah. Sauran ku rabin minti.
Faisal da Dogon Auta.
Wai Allah. La ilaha illallah.
Faisal.
Na uban nan kai. Ka
Auta.
Wani ka huta.
Auta.
Wani ka huta. La ilaha illallah. Ya gaji wallahi. Bin Aisha.
Auta da Aisha. Auta da Aisha kashi da 18 da Aisha. Faisal da Dogon Auta. Faisal na Aisha. Ana wani abu shi tare alƙalin ya ce ya sha ruwa a dawo. Bayan kowanne ya ji ya sha ruwa ya dawo, tsakanin Faisal na Dogon Auta ba kuɗe, Auta na Aisha mai dambe gura ma da wannan wasa da fafata dan turmi biyu, wanda wannan wasa ya goshi alƙali dan tsakiyar zawali wancan ya da su a wannan wasa. Fesa na Dogon Auta haɗin hagu mai kallo da salon dan masa farmaki, na Aisha mai dambe mai farmaki, wayo da ƙarfi ita ake fafata wannan wasa a yammacin yau. Fesa na Dogon Auta, kowanne ana kallon kallo, wasa ne tsakanin dama da dama.
Wallahi ka jawo wuri jakan nan. Subhanallahi. Kai na Aisha mai dambe.
Na Aisha.
La ilaha illallah. Wallahi ba sa
Na Aisha mai dambe, na Aisha, Faisal da Dogon Auta.
Ya na Aisha.
Faisal.
Wani ba shi gwaninta.
Faisal da Dogon Auta, na Aisha, kowanne da kake ya farmaki na Aisha. Faisal da Dogon Auta.
Na uban nan kai. Akwai dambe.
Faisal.
Muna dambe. Na uban nan kai.
Faisal da Dogon Auta, ana dafa wani abu shi yunkure.
Subhanallahi.
Faisal da Dogon Auta.
Wai dan Allah Faisal. Faisal sai fa an nema. Wallahi sai fa an nema Faisal. Na uban nan kai. Don shi ba shi da kadan. Subhanallahi.
Faisal da Dogon Auta.
Wai sai fa an nema Faisal.
Usman mai kifin gayu Abatuwa Lagos.
Wallahi na Aisha ya gaji, wallahi ya gaji, wallahi neman duro yake, duro yake Na Aisha na neman.
Na Aisha mai dambe. Faisal da dogon auta. Faisal, Faisal da dogon auta. Faisal, Faisal da dogon auta. Faisal da dogon auta.
Subhanallahi, hey.
Faisal.
La ilaha illa.
Kowanne na nema inda zai da ka faɗi, inda hula Faisal da dogon auta.
Wallahi na Aisha ya gaji, yana neman wuri. Subhanallahi, buga Faisal.
Faisal da dogon auta na Aisha. Faisal da dogon auta na Aisha.
Na wannan kai, subhanallahi, kun yi minti 2.
Faisal da dogon auta kowanne. Faisal da dogon auta na Aisha. Na Aisha yana neman kyanta tsaron.
Tare faɗi madashi, madashi zai faɗi, kwanciya zai ya gaji, wallahi buga inda ka samu sai ya faɗi.
Faisal da dogon auta.
Illallah Muhammadu Rasulullahi. Tarke, tarke, kura uban nan kai ana kallon.
Ana ɗauki ba daɗi a wannan wasa tsakanin autan na Aisha Gurama da can baya mai kallo.
Wallahi na Aisha na neman hutu, wallahi yana neman hutu, wallahi na Aisha na neman hutu.
Faisal.
Ya buɗe wuta, buɗe wuta Aisha, buɗe wuta na ubanka, buɗe wuta sauyawa.
Faisal da dogon auta ya bari na Aisha ya dafa karinsa. Faisal.
Ya mutu wallahi zai faɗi.
Faisal.
Faɗuwa zai na uban nan kai.
Faisal da dogon auta.
La ilaha illallah, ya gaji wani buɗe wuta, sauran su 20, buɗe wuta, la ilaha illallah.
Na ya killace Faisal da dogon auta da daga sakwara ya Sokoto a da'ira ta 18. Wannan da gardama ta ƙare inda ya ɗora sha motar ruwa babi. Wato ga kuɗin sana. Karfe 6:02 da agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Jami'in da mace tare da kukan tsaye a nan yaso babban lamba, inda wasa ne tsakanin Bahagon Ramadan da shi da Bahagon Buma, wanda Bahagon Ramadan a wannan gida a cikin satin da ya gabata ya farmake Bahagon Buma a da'ira ta 18, wanda wannan wasa ba iya wasa ne na 20,000 ba, wasa ne na neman fansa tsakanin Jabir Sada da shi da Musa na garan maganin babban sa sabon garin Gobir, inda Musa na garan maganin babban sa sabon garin Gobir yake da wakilcin Ramadan, inda Bigi Sokoto Jabir Sada yake da Bahagon Buma. Hannun da hagun mai kallo na mara yalo Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan, Bahagon Buma, kowanne ɗan damba ne dai bahago mai asababben farmaki.
To shi kenan, tun da baka so. Yau na yi kyauta da mota ta.
Bahagon Buma, Bahagon Buma na tsaye. Bahagon Ramadan yana abin da ake kira salon caskalan farmaki na gefe. Bahagon Ramadan, Bahagon Buma, kowanne dai dan damba ne mai hatsari, mai farmaki. Duk wanda ya bari ya fara yi, ana iya wani abu shi wakon shiga mai kyau. Bahagon Buma shi ma ya mai da kyakkyawan martani wa Bahagon Ramadan, wanda Bahagon Ramadan, Bahagon Buma ya dare kari Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan, Bahagon Buma a wannan wasa, wanda wasa ne mai cike da ƙalubale. Bahagon Buma, Bahagon Ramadan, kowanne Bahagon Ramadan, Bahagon Buma, Bahagon Ramadan, Bahagon Buma a wannan wasa. Bahagon Ramadan, Bahagon Buma, Bahagon Buma, Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan, Bahagon Buma. Mace biyu, Bahagon Ramadan, Bahagon Buma, ana cin guda makwado. Bahagon Ramadan, hagu da hagu, zama mai kyau, farmaki mai kyau, wanda kowanne ya auna. Tuni dai na Aisha ya samu nasara wannan wasa, ya shige gaban da Bahagon Ramadan. Su da suke fafata wannan wasa yammacin yau. Bahagon Ramadan, Bahagon Buma, Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan, Bahagon Buma, Bahagon Ramadan, Bahagon Buma, Bahagon Ramadan, Bahagon Buma, Bahagon Ramadan, Bahagon Buma, Bahagon Ramadan, Bahagon Buma. Ana cin kuda makwado a wannan wasa. Bahagon Ramadan, Bahagon Buma, kowanne duka.
Yake ba iya 20,000 yake hanguwa ba, wanda Bahagon Ramadan yana kallo. Bago ya ɗora masa kisa ta biyu a wannan gida, ya masa dakan sakwara ya Sokoto, wanda Bahagon Ramadan ya ɗora shi a saman mota. Wannan shi kenan. Shi ma Bahagon Ramadan daga Jamus shi ma ya samu wannan kuɗi. Wannan Bahagon biyu kenan, inda alkali da zake ku nuna masa yadda zai biya wannan wasa. Alkali da zake, wato wannan dai wasa shine gura, wato Bagon Washa Gura Mada, wanda ana da wasa can da su 1-1 kenan tsakanin Kudawa Maja da su da Arewatawan dambe. Alkali da tsakiyar zawaliwa zai busa wannan fafatawa tsakanin Bagon Washa da shi da Bagon Bisa Wa'ila, wanda haɗuwa ta huɗu kenan wannan gida, wanda wasa ta ki ba da gwani tsakanin Bagon Biyu Sama'ila da shi da Bagon Washa. Wasa ne na hagu da hagu, wanda kowanne ya fice yake yi, kowanne shiga. Bagon Washa ya fara da kyakkyawan farmaki, inda Bagon Biyu Sama'ila shi hana zai mai da martani. Bagon Washa shi ma Bagon Biyu Sama'ila ya kai wannan wasa ana yin sa bakin rai bakin fama ne. Wasa ne tsakanin Abun Matawalle da shi da Alhaji Babangida Sabo Bari Sabbar Kwata. Bagon Washa, Bagon Biyu Sama'ila, Bagon Biyu Sama'ila, Bagon Washa, wanda kowanne a wannan wasa yana bugawa ne. Wasa ne tsakanin kudu kudu Guramada. Bagon Washa, Bagon Washa, Bagon Washa, Bagon Washa, Bagon Biyu Sama'ila ya liƙe masa ido, ya liƙe masa ido. Alƙali na tsakiya. Bagon Washa, Bagon Washa, Bagon Biyu Sama'ila, Bagon Washa, Bagon Washa, Bagon Biyu Sama'ila. Wannan wasa da ake fafatawa tsakanin Alhaji Abu Gida Saba Bari da shi da Abun Matawalle Washa, Abun Matawalle Washa, Washa, Abun Matawalle Washa, Abun Matawalle Washa, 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 kowanne. Bagon Washa, Bagon Washa, Bagon Biyu Sama'ila. Bagon Washa, Bagon Biyu Sama'ila, kowanne shiga. Bagon Washa, Bagon Biyu Sama'ila, Bagon Biyu Sama'ila, Washa, Washa, Bagon Biyu Sama'ila, Washa. Dan dan ba ne mai hatsarin gaske. Bagon Washa, Bagon Biyu Sama'ila, Bagon biyu, Bagon Washa, kowanne yana dafa bugu ta. Bagon Washa, Bagon Biyu Sama'ila, Washa, Washa, Bagon Biyu Sama'ila. Alƙali na tsakiya, tsakiya the only one yana shirin mai da su wannan wasa da za a fafata a dan turmi na biyu tsakanin Bagon Washa da Bungare, wanda Bagon Buma na karanta masa Bagon Jango, Bagon Biyu Sama'ila. Bagon Biyu Sama'ila yana ta'adin ƙarfi. Alƙali da tsakiya da su a wannan wasa, Bagon Biyu Sama'ila, Bagon Washa. A wannan wasa da ake fafata a yammacin yau, na kuɗi ne aka sa ₦500,000, wanda mutane 12 za su ci wannan wasa, wanda idan ka bige ɗan uwanka ko naira ba a basuwa ba a bashi ba a wannan wasa. Bagon Biyu ɗan Sama'ila.
La ilaha illallah, ga barbare.
Bagon Washa.
Subhanallah, ga 'yan waje wallahi kai da kudu da kudu maganin gudu mana.
Bagon Washa.
Wasu bisu sun kawo wasu.
Bagon Washa.
Bagon Washa, Bagon Biyu Sama'ila, Bagon Washa, Bagon Washa, Bagon Biyu Sama'ila. Kowanne ana ɗauki ba daɗi. Bagon Washa, Bagon Biyu Sama'ila, Bagon Washa. A wannan wasa da ake fafata yammacin yau wanda aka sa masa Bagon Washa, Bagon Biyu Sama'ila, Bagon Washa, Bagon Biyu Sama'ila. Bagon Biyu Sama'ila, Bagon Washa.
Ka wuce yaro. Jami'a to na ma dawo mu a jami'a yanzu ma na masu ma Kano jami'a.
Bagon Biyu Sama'ila, Bagon Washa. Bagon Biyu Sama'ila, Bagon Washa. A wannan wasa da ake ba. Bagon Washa, Bagon Biyu Sama'ila, Bagon Washa. Ana ɗauki ba daɗi a wannan wasa, bakin rai bakin fama. Bagon Washa, Bagon Biyu Sama'ila, Bagon Washa, Bagon Washa, Bagon Biyu Sama'ila, Bagon Washa, Bagon Biyu Sama'ila. Ana wani abu shi. Bagon Biyu Sama'ila, Bagon Washa, Bagon Biyu Sama'ila, amarya. Bagon Biyu Sama'ila, Bagon Washa. Bagon Washa, Bagon Biyu Sama'ila, Bagon Washa.